Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Siyasa. Shirin Duniyar Siyasa shiri ne da ke zakulo muku manyan 'yan siyasa a ƙasar nan jihar Kano da ma duniya baki ɗaya. Inda shirin yau ya tashi kafa da kafa ya kai ziyara gidan ɗaya daga cikin jagorori a tafiyar PDP Kwankwasiya a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, tsohon shugaban jam'iyyar CPC kuma tsohon sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga. Ranka ya daɗe, a madadin masu kallo muna maka barka da wannan lokaci.
To, madalla.
Ranka ya daɗe, idan muka fara kasancewa a matsayinka tsohon shugaban jam'iyyar CPC wadda kuka zo kuka narke ta koma jam'iyyar APC, wadda kuma yanzu ita ce ludayinta ke kan ɗau, ta yi tenuwa ta farko, kuma yanzu ga zango na biyu ake. A matsayinka wanda kuka ba da gudunmawa a kafa wannan jam'iyya, ya kake kallon kamun ludayinta duk da baka ciki?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, tunda kafin baka ansa kai tsaye na abin da na gani da gwamnatin APC da kai duniyarta ya kan dawoya take yanzu, tunda ka ce wannan program naku na ƙasa baki ɗaya ne, to ya kamata in ƙara bayanin kaina don baka bayani na sosai yadda ma san na faɗa ina da experience ba. Na farko dai, na jima na siyasa, sannan kuma na riƙe matsayi a jam'iyyar siyasa yawa. Na riƙe tun daga mazaɓa har ƙaramar hukuma, na zo jiha, na yi ma'ajin jam'iyya a jiha, na yi state organizing secretary da jam'iyya a jiha, na zo na yi director campaign Kano da Jigawa na General Shehu Musa Yar'adua lokacin da aka yi SDP, majalisar tarayya. Na yi majalisar tarayya ɗin nan, na kuma zo na yi Senate kamar yadda ka faɗa, sannan kuma na zo na shugaban jam'iyyar CPC na ƙasa baki ɗaya. To kaga a siyasance ina da experience da ya kamata in san abin da ake yanzu ya yi daidai ko bai daidai ba. Sannan kuma a aikace na yi aiki a gwamnatin Kano, na bar aiki a matsayin chief accountant, sannan na koma tarayya na bar aiki a matsayin director. To kaga shi ma in a aikace ne, duk abin na faɗa na ci suwa na ɗan dagaji ne, ya kamata a yadda, saboda na yi aiki na ƙure gwalabin a jiha, ƙurewa ta chief, a federal ƙurewa ta director, permanent secretary, wani director general, duk wannan political appointment ne. Amma a aikace, a ilmance, a tafiyance aiki, wannan shine ƙurewa aiki. To yanzu zan shiga batunka. Ba abin da yake min ciwo a rayuwata yanzu irin abin da yake faruwa a Najeriya, saboda mu abin da muka taho da shi tun daga farkon CPC, mun ga kamar ba direction ne a ANPP da muka taho da ita. Sai haka muka zo muka barke saboda canji muke so, aka zo aka yi CPC ɗin nan. Allah ya taimake mu da aka auna nauyin da tsawon Buhari, saboda sun hana shi takara ta farko, an hana shi ta biyu. Ta biyun nan da muka zo muka yi CPC, aka ga nauyinsa, aka ga tsawonsa, cewa yana da mutane shi ɗaya. To dole aka dawo, kowa ya to ya ce a zo a haɗa, zo a haɗu, aka zo aka haɗu, gagashe gwamnati. To wannan shi ne ke ma faru a PDP gaskiya yanzu. Kwankwaso kamar da yake da mutanen nan a Najeriya, to ya kamata wancan ya zama darasi da tarihi ga 'yan siyasar ƙasar nan, su san cewa mutum mai mutane irin wannan shi ya kamata a ga nauyinsa da tsawon tun yanzu, ba sai an je an tafi an faɗi ba. Tun yanzu ya kamata a hankali ya zo kusa, a zo a ga, a zauna, a mai da abubuwa gefe, a zo a sa irinsu gaba.
Amma ban tare numfashin sanata ba. Duba da yadda a baya ma aka bayyana Buhari mai tarin jama'a, ba ganin shi ma Kwankwason yi nasara za a koma gidan jiya kamar yadda kuke faɗa?
Ba za a koma ba, ina zuwa kan wannan. APC yanzu za a koma ba, ma in gaba haɗa ansa gaba ɗayan baka. Ba za a koma ba, saboda APC abinda yasa take wannan gagajancin, take ake shirme, suke yin abubuwa, suke sata ta rashin hankali, ta rashin kunya, suke yin abubuwa kamar gobe ba za ta zo ba.
Saboda 'yan dagaji ne, ba su san abin ba, mayin wata sun zo da yunwa ne, kuma ba sanin abin ya iba ya zuba a kai, suke ta abin da suka ga dama. Shi kuma mutane ba su gane ba, ba zai iya ba, ba shi da capacity. Da abin da ya sa lokacin da ya na soja ba shi wani abu ba, ɗan uwansa ne lokacin security council suke abubuwan nan, shi figurehead ne, suna ne. Yanzu ne yake da executive power da ya kamata duk abin da aka yi zama shi yake yi, kuma babu capacity din. Amma Kwankwaso yana da tarin jama'a, aka ɗauke shi ya yi an gani ai, ya yi gwamna na hawa ɗaya, ya yi gwamna na hawa biyu, ya yi ministan tsaro, duk abubuwan nan da ya yi, ya yi aikin an gani a ƙas. Shi ko wancan mai aka yi? Kuma wannan lokacin yanzu da aka yi aikin nan, shi gwamna shi ne executive, shi zai aikin, shi zai sa a yi, kamar yadda shugaban ƙasa na yanzu yake executive, chief executive, shi zai sa a yi, shi za a yi, kuma ana yin na shirme ba zai iya magana ba. Amma lokacin da ya Kwankwaso ya yi, ai kun ga abin da ya yi, kowa duniya ta gani. Don haka ma kwanan baya da ake magana cewa, da nake magana cewa ai Kwankwaso ya yi an gani, akwai mutanen da nake magana na ce ai Kwankwaso yanzu ya fi Buhari da. Me kake nufi? Na ce yanzu magoya bayan da Kwankwaso yake da su, to ya fi magoya bayan da Buhari ya samu da. Sai ce saboda me ka faɗi wannan? Na ce saboda shi Buhari zato ake zai yi ake bin sa, shi ko yayi an gani ne ake bin sa. Saboda haka masu bin Buhari lokacin inda ne yawanci mafiya yawa mutane ne wato fi sabilillahi na ƙasa ne, amma yawanci marasa ilimi. Akwai masu ilimin sun bi shi, amma yawanci ba masu awo ba ne. Yanzu ko da na ƙasan talakawan da na tsakiya da na saman sun haɗe suna bin sa saboda sun yayi an gani, so suke a yi abin da ya yi ɗin da, saboda suna da hankali, sun auna sun gani cewa kai wannan ya dace, musibar da muke ciki a Najeriya irin waɗannan muke buƙata. Ka gane ko? To wannan shine an sa ta wannan da kake cewa Buharin yayi.
Kan wuce nan, ai Kano da Najeriya da bambanci. Ana magana fa state 36.
Da Allah ya ga maka wani abu. Ai sha'anin mulki, art na mulki, in za ka da kai a gidanka, gidanka kanka fa, in za ka mulki gidanka da za ka mulki local government da jiha da ƙasa duk ɗaya ne. Abun is in you, trait ɗin naka ne, a jikinka yake. Saboda haka duk mutum da ya mulki gidansa lafiya lau, to zai mulki Najeriya lafiya lau, ba ma jiha ba. Tunda Kwankwaso yake gwamnansa, ba wanda ya taɓa ganin matarsa. Tunda Kwankwaso yake gwamnansa, ba wanda ya taɓa ganin ɗansa ya shiga harkar gwamnati. Tunda Kwankwaso yake gwamnansa, da makiya da masoya da suke surutu a kansa, ba wanda ya ce ya kane ne daga shi sai matarsa sai 'ya'yansa, ba wanda ya taɓa faɗa wannan.
Ba ganin ɓoye matarsa da ya yi kamar ya tauyi mata wajen ba su hakkin su
Ina zuwa dai. Ina zuwa, mata ai ba ma ai ba ai mata yi musu, tunda ya kwamishinan mata yawa mata abubuwa. Wannan ina ga maka maganar mulki ne. A cikin harkar mulki ya kamata mutum ya yi, duk mutum da ya saka ka misali, ai baka bari na sauka ma. Yanzu shi Buhari ya iya mulkin gidansa? Kullum gidansa rigima da matarsa da ƴan uwansa da matarsa da wannan da family ɗinsu, kullum rigingimu, ba kuma cewa komai, gidan ya rikice ana ta rigima. Yanzu kuma wannan matarsa watan shida ba ta Najeriya, kuma rigingimun nan ne. Kuma kamar shi gwamnan Kano na yanzu Ganduje, kowa ya sani a Kano matarsa ce take mulkin 'ya'yansa da waye da waye da waye da waye. Shine rashin iya mulkin da nake ga maka. Shi haka kana wancan kwatancen, ba wanda zai ce yau gashi wato Kwankwaso an zo an ba ta fuloti, ta ebi fuloti, ta ita take approval, ita take ba da kaza, kwangiloli kaza, 'ya'yanta ne suke ko kuma 'ya'yansa ne suke ko 'ya'yan ko ita take ko 'yan uwanta ne suke, babu. Mace Kwankwaso ba ka taɓa jin wannan ba. Kwankwaso lokacinsa abin da ya sa mutane ina ga ma suka inda da a kansa, ya yi yanayi irin na Rimi ne, kuma hali ba zai canja ba. Kaga lokacin Kwankwaso akwai yaran da nake magana su 'yan kasuwa irin sababbin kuɗin nan, akwai mutum sama da biyar a cikin sun mun rantsuwa lokacin da Kwankwaso yake mulkinsa, suka rantsuwa bai taɓa son so san shi ba, kuma ba su da jari, ba su da abin yi. Suka je ana raba ayyuka, suka je suka ce a ba su aiki, za ku iya? Eh, inda za ku iya shikenan, ba sai an san ku ba. Haka ya riƙa raba ayyukan nan. Suka ce dalilin da ya sa kaga yau Allah ya mana arziki kenan a dalilin aikin da ya ba mu. Yau gashi mu 'yan kasuwa ne, muna da kantinan mu, muna zuwa waje mu so kaya, kuma ba abin da muka kashe Kwankwaso ba, saboda shi ya sanadiyar wannan. Yace kuma suka ce kuma su biyar ɗin nan suka zo su sun zo su yi min irin courtesy solidarity call ɗin nan ne. Sun zo suna murnar gashi na zo na haɗu da Kwankwaso a tafiyar nan, tun dama muna da alaƙa da su, kuma suna bi na, amma alkunya suke mun, Sun fi son dama mu haɗu da Kwankwason. To kuma na zo yanzu suka zo suke zo su yi kansu barka, su yi min barka. Shi ne suke ma wannan bayan, suka ce akwai irinsu samari sun fi 100 wanda sun san juna da asadaniyar Kwankwaso bai san su ba, san shi ba. Kawai lokacin gwamnatin sa, lokacin da aka yi inda rudin aikin nan na Bandara'u, Kwankwasiya da Amana, ana ba da gine-ginen nan, kowa zo sai a ce za ka iya dan ina dan mutum lokacin gama ne dan kawai ne kai, eh to a bashi. Suka ce a dalilin wannan waɗansu sun shirme suka sayar, waɗansu da suka yi sun fi mutum 100 yanzu wani sa nan sun arziki Allah ya a kan dalilin abin da samu a wannan aikin sun jari. To kaga wannan inda Kwankwaso yanzu, Kwankwaso misali da ke maka ne, don kai ka zunguro wannan, ni ba na son magana Kwankwaso a wannan abin da kuke da sai kai yanzu lokacin da ya mulki duk local government take Kano ya yi technical college. Ka san technical college amfaninta yara wanda ba su da aiki, wanda ba su iya ci gaba da karatu ba, su koyi abin sarrafa da hannu, da kira, da kafintare, da walda, da gyaran mota, da gyaran babur, da gyaran fridge, da gyaran talabijin. Duk wannan haka ya sa duk ƙananan hukumomin 40 na Kano ya sa.
Kamar yadda wannan gwamnatin take yanzu.
Me suke ta kakkashe su. Wannan gwamnati ta kashe duk waɗannan technical colleges. Sannan duk irin abin da ya daddasa yanzu baya aiki. Kwankwaso ne ɗau ya kawo ya lafiya jari, duk local government mazaɓa ma aka baya mutane kuɗi jari, suka sai magani, aka buɗe shago don harkar lafiya ta je kusa da gidan kowa. Aka zo ana yi, ana yi, yanzu suna ina? Sai dai mutanen su da kansu, amma ba gwamnati ta tallafa musu su ba. So duk irin wannan shine abin da mutane masu hankali wanda suke bincike suke kullum. Za ka ga maka zuwa nan da kana zuwa gidan nan, za ka ga yadda doktocin nan suke zuwa na universities da malaman colleges ɗin nan, masu ilimi wanda suke bincike abin da yake ilimi, suna kawo solidarity cewa suna tare da tafiyar nan. Kai ne idanunmu, ba za mu iya ganin su ba, amma kai ka san muna tafiyar nan, za mu yi kaza, duk abin da ake so ka zo ka gaya mana za mu yi. A nan in ka ga turufin da ake, inda ina gari za ka ga wannan sun zo, wannan sun zo, da ma'aikatan gwamnati da retired ma'aikatan gwamnati, daraktoci da gasu nan dai duk saboda me? Masu ilimi ne, sun san me ake so a gwamnati, me talaka yake buƙata a masa, kuma suna nazarin abubuwan nan, suna ganin an yi kaza, an yi kaza da yanzu suke ganin ishirwa. Sun san cewa duk masu rigima da hasada ce ko kuma da wani dalilin su mai wani dalili wa kwara ya rigimarsa. Masu hasada da ƙyashi suna ta rigimarsu, abin da suke faɗa daban, abin da ake gani daban, yanzu suka gani daban, don haka suka dawo ba dawo yan sun bi suna bin wasu abin da suke faɗa, amma sun ga ba haka ba ne. Abin da yake faruwa yanzu yake faruwa. Muna hira da wani a Saudiya kafin dawo jiya, shekaran jiya dawo ko jiya ko kafin dawo, mun haɗu da wani muna hira, shi abin da yake damunsa a Kano yanzu, ka duba birnin Makka, birnin Madina, in ka je Ingila, ka je New York, ka je London, ka je duk garin da ka je a duniya nan, ana barin fili na recreation, na park, na hutawa ta jama'a, saboda at least ma mutane suna son fresh air. Za a gansu gashi nan, ka je London ga su nan, su Trafalgar Square, su Hyde Park, su waye, ga su nan waje da yawa. Haka in ka je Abuja ga su nan rutu. Amma a Kano yanzu duk wani inda yake park na shaƙatawa mutane da aka yi designing a lokacin da ake town planning, yanzu babu shi, an mai da shi shaguna, an mai da shi gidaje ko kantuna.
Saboda kuɗin shiga jiha, duba da matsi na tattalin arziki.
Saboda kuɗin shiga a jihu ba na jiha ba, saboda kuɗin shiga a jihunsu ne ba na jiha. Kuɗin shiga, kuɗin harkar shiga, kuɗin shiga jiha, ai akwai hanyar 101 da za a yi kuɗi su shiga na halaka malak a ayyukan da ake.
Ai shagunan da ake ba ganin Kano garin kasuwanci ne, ana ƙara bunƙasa ta da shaguna ne.
Kasuwancin Kano yayi na Lagos ko yayi na New York ko yayi na Hong Kong ko yayi na Guangzhou na China, haka suke wani haukan kantuna ko kuma haka ake? Ai kuma ba kantuna kawai ake ba, bayan ba haka suke haukan wannan haukan kantunan ba. Wani wajen za ka an bayan an yi restaurant, wani wajen za ka bayan wani ma yayi gida ko yayi office ko an gidan mai, duk kuma sai ake. To ba takaicin da ya wuce wannan park park ɗin yanzu da aka yi gidan mai suna da yawa, sai in ƙirga ma 10 yanzu nan a nan cikin birnin Kano.
Kuma ayyuka nan ana gani na kuɗin guraren da aka siyar a gari.
Ayyukan da ake yi a Kano aiki ne da za a samu kuɗi, aikin titi, aikin gada, ba aiki irin na jama'a da za su amfana ko wanda na faɗa a baya na Kwankwaso ba, wanda ko ce gwamnati ta yi ba. Aikin a technical colleges da yara su koyi abin yi, A buɗe harkar lafiya, a buɗe makarantu da za su sami ilimi.
Sanata, muna Kano har yanzu, mu shiga tsakar gidan jam'iyyar PDP a ƙasa gabaki ɗaya. Duba da 'yan kwanakin nan ga gwamnan Cross River ya fita, ana magana kuma gwamnan Zamfara shi ma zai koma jam'iyyar APC. Me kake tunanin yana kawo wa jam'iyyar PDP irin wannan koma baya?
To, ni wannan shawara zan ba su, su tsaya su hasashe, su hange. A fi sabilillahi, idan suka tsaya suna abin abota ko kusanci, to za su da na sani. PDP ta yi kuskure biyu. Na farko, tana da mulki a Najeriya, ta bari ba ta yi research akan Buhari ba, ba ta bincike sosai ba. In dai da Najeriya take so ta yi wa aiki, take so take wa aiki, take so ta yi wa aiki, da ta bincike a kansa, kyakkyawan bincike wanda mu ma da ba mu yi da muka bi shi muka yi ta hauka a kansa, muka kashe kuɗaɗenmu da jininmu da jikinmu. To da sun yi bincike, da sun san ba shi bai cancanta ma su bari ya ci zaɓe ba. Na biyu, Allah ya riga ya sun tafi, da aka dawo na biyu ya zo ya yi shirmansa, ya zo ya yi performing woefully, da kowa ya san woeful performer ne, bai san ma abin da ake ba. Sannan magoya bayansu da abokan tafiyarsa suna ta abubuwa left, right and center, ba tunanin gobe za ta zo, saboda sun bugu da mulki, sun bugu da mulki, sun shiga abin da ba su taɓa samu ba, sun gigice, suna yin abubuwan da ba sa tunanin gobe za ta zo, kuma gobe nan dole ta zo. To suka zo suna wannan, kowa a Najeriya bai ji daɗi ba, kowa a Najeriya baya so, ana jin ba daɗi daga ƙasa zuwa sama. Idan mutum a cikin mutum 100 da suka yi haukan ba suka ƙaunace shi, yanzu 90 ba sa tare da shi, ba sa tare da gwamnatin, kuma suna kuka a kai. To sai suna kuka a kai, sai aka zo kuma za a yi zaɓe na biyu ya koma kai. Saboda wannan yanayi da PDP ta gani, sai suke ganin ai kowa ma zai iya cin zaɓe, kowa Najeriya ai ba a yin sai za a ci kowa. Sai suka saki jiki, suka zo suka saka kuma ɗan takarar da yake da matsala a wajen talakawa a gida, 'yan arewa, gida arewa ma yana da matsala. Suka saka ɗan takarar da an riga an ma fentin da ba zai gwanku ba. Atiku kenan, an ma fentin da ba zai gogu ba. Za ka ji ana ai Atiku kaza kuma amma dai kaza. Kaga duk muka ji ana sa condition akan maganarsa, kaza amma kaza, to ai ka san da aya tambaya. To aka zo aka sa shi, bayan an sa shi kuma aka saki jiki, ana ganin ai kowa ma zai ci. To aka zo aka faɗi, an ƙara dilmiya cikin wannan masifar da ta fita da masifar da aka yi wancan hawansa na farko, sai ta linka kuma ta sabuwa ta fito yanzu wadda ba ita a can. To a halin yanzu idan suka yadda suka kuskure na uku, na rashin ɗaukan ɗan takara na gari, na rashin jajircewa tsaya aiki, na rashin tsaya a nazari, na tsayawa neman abokai, yan uwa ko wasu na kusa, ko kuma wasu da suke kwantar musu da kai sai ganin za su juya su ko su manipulation ɗinsu. To in suka tsaya suka wannan kuskure, za a koma gidan jiya. Idan aka koma gidan jiya kuma, Allah ya sauke gaskiya, saboda mutane da yawa ba za su yadda, masu hankali ba su yadda a mai da su gidan jiya ba. Da babu gara babu daɗi, da babu gara ba daɗi, da mugun rawa gara kin tashi. Wannan karin magana haka take. Wani za su ce kai na haba, ai abin in so su ne abu a guri magani ne, ka gane ko kowa ma ya zo yi, ko kuma ina haba, ai babu gara ba daɗi, ya kawai a mai da mu gidan jiya kaza kaza. To duk irin wannan ya faruwa.
Wanda kake tunanin ya samu nasara?
Ba na tunanin kowa yanzu, ba na so magana wani yanzu akan cewa gashi, ba na so in magana wani sai duniya ta gani. Za mu yi ganin muna nan muna wani aiki kuma masa aiki, amma ni ban faɗi kowa ba yanzu. Wanda muka san zai ce su wanda suke jin mahaukata ne, ba a Najeriya suke ba. Duk wanda ka sani waye yake da followership na al'umma a ƙasar nan a yanzu an sani. Sai dai mutum shashasha ne bai san abin da yake ba, amma in ka san abin da yake ya kuma maki ne dama can, mai hasada maki ne, amma dai masoyi ne ko kuma baka soyayyen, neutral ne kai, ba ruwanka da soyayya ko ƙiyayya, kuma kana hankali, kana da fikira, kana da tunani, kana da hange, ai ya kamata ka san wane ne yake da followership na jama'a yanzu, waye jama'a suke so. Sai na faɗe shi, ai ba tallan sa na zo yi ba yanzu.
Kuma ba na son ma in kawo sunan kowa don ka ga na faɗi wani abu don wani. Ni ina faɗa ne don jam'iyya, don al'umma, don kowa da kowa.
Mai girma sanata, Mai girma sanata, ka bayyana kuskure na jam'iyyar PDP akan tsayawa zaɓe ko tsaida ɗan takarar da ya cancanta har guda biyu.
Hawa biyu, hawa biyu, kashi na uku.
To me shawararka ga jam'iyyar akan yadda za a magance ɓarakar fitar gwamnoni da sauran ma manyan 'yan siyasa?
Zaɓe, kuma zaɓe mara nune. Ka gane ko matsala shine na haka a ƙunshi na ba da magana ta don maganar ka a duba 'yan uwantaka, abokantaka ko wani abu. Kuma su shugabanni duk inda ka sani a jiha akwai jagora wanda shi ke nune, to ka ai nune. In ana son a zauna lafiya, don jam'iyyar ka jam'iyyar ka ce, in ta ci kai ka ci, ka da kwanciyar hankali. In kuwa ka yadda aka faɗi, wataƙila sai ka tafi prison, sai ka tafi prison. Saboda da yawa suna da file shugabannin nan.
A matakin Kano, kana da shawara ga jam'iyyar PDP?
Jam'iyyar PDP a Kano, shawara ta ɓangaren da suke rigima ya kamata su kawo hankali kusa, saboda mutane ne gogaggu, tsofaffin 'yan siyasa sun yi shekaran jiya, sun yi jiya, suna ana da su yau. Ya kamata su bar talakawa na ƙasa su zauna lafiya, saboda kullum ka zama kana hamayya to ka cuci magoya bayan ka. Tunda ku kuna da za ku yi shugabannin nan, in an jima ya zo ba a ci zaɓe ba, ku kuna da za ku yi. Za ku je shikenan kun tara, kun ci, kun sha, kun tada kai, za ku ko oho sauran. Kuma yaran ku da magoya bayan ku ba yadda za ku iya yin musu tunda ba gwamnati ce a hannunku ba. Kuma ko da dai wataƙila suna da kuɗin da za su iya mutanen ba za su yi ba da 'ya'yansu. Saboda haka magoya baya ku taimake su kuma ku taimaki kanku. Ku ba da haɗin kai a haɗa tafi uwa ɗaya uba ɗaya. Abun nan na Allah ne, jama'a su suke nune, zaɓe ake yi. Ba a taɓa zuwa an ce za a yi shugabanci ba a ba da dama a zo a yi zaɓe ba. Sai dai a ba da dama a zaɓen saboda wasu sun ba su ci ba su gudu su ƙi zuwa wajen su je su yi nasu a gefe. In ba tsoro ba a haɗa a yi zaɓen mana. In an zaɓen nan wataƙila kowa ya tsinci abin da ya tsinta. To an ce za a yi zaɓe yau, hukuma ta ƙasa ta ce a zaɓe yau. An haɗu za a yi zaɓen nan sai ku ku tafi wani waje can ku je ku yi naku, ku je ku kai ku ce ga naku. Bayan wanda aka turo su zo su zaɓen nan gashi sun zo sun rahoton kamata yadda a haɗa zama tare. Don haka ni shawara ta don Allah don Annabi a ba da lokaci a zauna a shirya a tafi tare. In dai jama'a kuke, magoya bayan ku su ne mafiya yawa, kuma mafiya yawan nan ba za su amfani gwamnati ba in an yi ta in ba in kuna rigima kuna ƙalubalantar ta. Kuma ya kamata ku sani kamar yadda aka yi zaɓen Gandujen nan, kaucewa ku bata hana a kada shi ba. To wannan rigimar ba ta sa ta hana a ci zaɓe a PDP a Kano ba. In kun ba ta hana a ci zaɓe ba, za a ci zaɓen nan da yardar Allah. Gandu banta kuma irin lalacewar da Ganduje ya ƙara yi yanzu. Yake mugunta, yana can yana neman citizenship a wata ƙasa yanzu. Yana neman ya zama ɗan wata ƙasa a bashi citizenship, ƙasar da ba ta da treaty da Najeriya na a kamo mutum a kawo. Shikenan in an kusa zaɓe ya tsallake ya gudu yana ganin ruwa ta sha.
Ba ganin wasu na mai fatan mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa.
Da Allah ba wannan, yana can neman citizenship yake, yana neman zama ɗan wata ƙasa yanzu. Yana nan ya kai application ɗinsa, yana so ya zama ɗan ƙasar saboda ya gudu. In ya gudu shikenan yana ganin ruwa ta sha, ɗan abin da ya tara shi da iyalinsa shikenan. Sauran mutane ko oho, ko su mutu ko su rai ba ruwansa. Don yawancin shugabannin nan haka ne yake samu suke yi mutane. Ina ganin
Duba da yanayi na lokaci na ɗauraya inda kuka ba da gudunmawa wajen kafa waccan jam'iyya mai mulki ta yanzu, kuma aka baka muƙami ka ƙi karɓa. A tunanin jama'a za su ga hakan ne ya sa aka samu koma baya, ku da kuke so a gyara kuma kun gudu daga cikin tsarin.
a shi eh, a cikin bayani na farko na faɗi dama cewa shi Buhari da aka ci mulkin nan shi baya da capacity, bai san ya kamata ya wani abu ba. Sai ya ɗauko ɗan uwansa da abokansa, abokan ɗan uwan nasa.
Sai bayan ci zaɓen kuka gane?
Eh, kafin a zaɓe ai ba ma ganin su. Duk abin da muka yi na siyasa, na aikin siyasa da yawon siyasa nan ba mu taɓa ganin su ba, ba sa zuwa. Suna can shi a ɗakinsa da shi suke abin su.
Ƙarƙashin ƙasa suke ba da gudunmawa.
Suna ba da ƙarƙashin ƙasa, amma mun ba su ba jam'iyya ba, ba su ba wa Buharin ba openly, tunda ba su da wanda za su kawo. Tunda ko akwati ba su iya ci ba a gidajensu ma. Sai dai kawai akwai boko a kansu da kuma abokan aikin da suka yi sanayya da su, shi ya kawo. Da ya kawo su sai suka riƙa ɗauko mutanensu da yaransu, 'yan uwansu da wanda suka sani suka sa a gwamnatin. Duk wanda suka yi wahalar nan, suka yi wahalar Buhari ga kuɗinsu da jikinsu da jininsu kamar mu ɗin nan da muka yi. Ni na kafa jam'iyyar nan da ajihuna da kuɗina.
Da jini na da wahalata a lokacin da ake masa azaba, ana ganin an zaɓe ya faɗi, an ƙara zaɓe sun hana shi. Na ukun nan ni na ce ma ya kamata mu kamu jam'iyya mu koma ko mu kafa ta, ya da baya so. Na tafi na je nake kafa ta, sai da ya ga abin kuru-kuru ya fito, ya ga lallai mutuwa ta zo, yake mun, "Sanata, ya magana jam'iyya da kace abin nan?" Kai sanata, sai a baku yan Kano, ku siyasa kamar aro kuke sha. Sai da ka gaya mun fa, ya magana jam'iyya? Nace ana nan ana ce ana yi. Nace eh. Ce to Allah ba da sa'a. Da aka CPC da baya so a yi kau da kai ne.
Jam'iyyar CPC.
To yalla bai, ka haƙuri, zan je in ci gaba da harkar jam'iyyar nan, amma dai ina tare da kai. To aka zo, na ce tana nan. Da aka zo tana nan ɗin, ya ji daɗi. Allah ya samu registration. Na je na same shi, na ce ga registration. Ya ce alhamdulillah. To sannan muka ce to ya kamata kuma sai ka bar wancan jam'iyyar ka shigo wannan, za mu yi organizing. Na ba da national headquarter, na ba kama ofisoshi akalla ya yi jiha 20 a Najeriya. Na zagaya, sai da ya ce mun, "Sanata, kana ce mun kana ta zirga zirgar nan yawanci a mota, hatsari, kana ka bar tura wasu man." Nace yalla bai, ai in ban je na gani ba, wani ofis ɗin zan kama, wani za a muna donating, amma ofis ɗin da za mu ba muke so a jiha, muna son befitting office for a headquarter a jiha da zai mu befitting of your stature da Eh.
Ba da kuɗi aka kama? Sai ya ba da kuɗi aka
Bai ba, a'a, yanzu mun in daina yawon ni in tura a yi. Nace a'a, dole in zagaya da kayan in tabbatar da na gamsu da girma da mutuncin ofis ɗin, saboda ofis ɗin za a yi jam'iyya ta ƙasa da muke so ta karɓi kowa san jam'iyyar gaske ce. Za mu ba da kuɗi a je a kawo mana shago, ai mutanen garin ba su yadda ba, ba su yadda ma da gaske ce. Sai an ga ƙaton ofis, tutoci na flying, a ga mutane a ciki, za a san cewa wannan da gaske suke. Mun na ga masu kenan ce, amma za ka duk inda nake ko an ba mu ofis a Gombe, na je na ga bai wannan ba, aka sake mana wani maka ba. To wannan ya zama zonal office, wannan ya zama national office, state office. Haka a Bauchi da aka je, na je sai na zaɓi office a cikin. To haka muka je Port Harcourt, muka je muka kama office, muka je ina duk haka. To jam'iyya ta tabbata bayan ta kan kama, muka ce wajen ɗalaɓe ta watsu, ta kan kama, ya kamata ka shigo. Shine muka shiri, aka je Daura muka karɓe shi. Karɓarsa a jihar sa ɗin ma, duk motar da aka ɗauka a Katsina Daura ta ɗauko mutane, na ba da kuɗin. Podium da aka yi, ni na ba da kuɗin.
A karo karan da kuka yi?
Ba da karo karo, wake karo karo, wake kawo, waye yadda da abin? Duk mutanen da suka zo daga baya suka rami shi nan ba su yadda da abin ba. Na faffaɗa, na gaya musu ga za a yi, sai da za a yi ba, ka suka ƙarya nake, ba za ta yi ba, ayyukan jam'iyyar ba za ta yi ba. Saboda haka aka riƙa yi. Podium da za a yi, ni na ba da kuɗin nan. Public address system, ni na ba da kuɗin nan aka saya. Daga baya ma aka sace shi, mutanen da mutum suka ɗauke shi bai dawo da shi ba. Lokacin 350,000 na baya aka sai public address system da aka yi amfani da shi, an ba dawo da shi ba. Kuma haka muka yi abu nan dai, irin wannan, irin wannan, irin wannan, irin wannan. Gashi na zo ana cikin tafiyan nan, mota 40 40 na je na so a Netherlands, a gidan gwamnan Jigawa nan Badaru, a nan na sauka a gidansa, yana da gida a nan aka na sauka, na so motocin nan a kamfanin Badarin, jirgin san ƙasar ruwansa da suke abin da su suka kawo mun su Najeriya. Aka zo, aka zo, aka zuba, aka yi moto, aka yi harkar nan. Kuma Buhari nan ko bai taɓa mu ba, ba wanda ya taɓa kawo donation ya bani. Sannan aka zo aka yi taimu 419 ma, mutanen sa wanda suke zage da shi yanzu, akwai wanda ɗaya daga cikin su 419 ta kuɗi nawa ya mun? Ta miliyan 15. Ɗaya shi Buhari ya sani, saboda wai da capacity na ce wannan ba zai, abun ba zai yi ba akan biometric, wai za a yi biometric wai na yan jam'iyya, saboda ka a rigging, a san mutanen yan jam'iyya kawai ne ya bugo. Ce ba zai yi ba, gwamnatin tarayya ma ta kasa biometric din identity card shekara shekaru, yanzu za mu na jam'iyya a wata 2 a zaɓe. Buhari ya ce sai an bashi, saboda su sun iya massaging ego ɗin san suka faɗa masa abu, shikenan zai zauna haka yake so a gaya masa.
Yanzu duk girman CPC a lokacin kai ka kashe mata kuɗi?
Billahi allazi la ilaha illa tun da ke faɗa wani ya taɓa musu ne, ka taɓa wajen an ce ƙarya nake. Ai sai da Buhari ya tabbata, sannan masu kuɗin suka to aka
Amma yanzu bayan kasancewarsa shugaban ƙasa, sau nawa ka gayyace shi ya zo sha'anin?
Ni ban taɓa gayyatar sa ya zo sha'anina ba. Na gan shi sau biyu. Sannan kuma appointment ma da aka yi, suna jin tausayi na wanda suka sayan abin, mutanen su kamar ga maka su suka ta naɗa mutane. To duk yawancin wanda suka wahala da jininsu da ajiyunsu ɗin, daga baya ba a yi da su ba. Wanda suka yi amfani da kwakwalwarsu suka kakari ma Buhari, suka kakari Buhari ma, ba a yi da su ba, a yi da su. Su Sule Hamma, su Buba Galadima, su wane ne, gasan da yawa. Saboda haka wannan abu haka suka yi shine dagajitin nan ba su sani ba, ba su iya ba.
Don haka aka zo aka bani appointment. Muna jin wani suka yi magana, ba na son faɗi sunan mutumin, muna mutunci da shi. Nake cewa shikenan, aka bani appointment sai na ƙi zuwa. Ba ma faɗi sunansa, Sani Zangon, Alhaji Sani Zangon Daura. Ba na faɗa ma shi ne ya ce min, a babban sanata. Na ce ranka daɗe. Ya ce na ji an baka appointment, ya ban ji ka je ba. Na ce rainawa ne da bai raina ka. Na ce wallahi rainawa ne. Na ce ya zan zo in kafa jam'iyya in yi abubuwan da nai, na naɗa wa'yansu ciyamomi, wa'yansu su zo suna rage a gindina. Harkar nan ni ne ya ci, ba wanda ya kawo kobansa da jininsa, ba wanda ya kawo ƙwaƙwalwarsa da iyawarsa. In zo in yi abun nan, an sa wasu ministoci, an ba wasu ciyamomi na board, an ba wasu kaza FC executive, an ba ni a zo a ce amman wai board member na Owerri Medical Center. Na ce in zan je taron board meeting ma sai na ciko kuɗin jirgi da kuɗin hotel, sai na ciko. Na ce ai ba ibada ba ce. Na ce rainawa ne, ba zan ba. Sai ce wai ai tunda an san da kai an yi, cewa ba san da ni ba. Na ce wannan ai cin mutunci ne, wulakanci ne, wulakanci ne. Saboda haka na raina, ban je ba, ba zan je ba, ba zan yi ba, ba na so. Yanzu ba rayu ba. Na ce masa lokacin ma tun wancan tana ɗin gashi shekara 6. Na ce ban rayu ba, ba zan rayu ba, ba rufin asirin Ubangiji ba ne, ba na cin abinci ko ba na ko akwai ɗana da bai karatu ba, ko ana je na yi wa wani maula, kowa ya shi a Najeriya. Na ce duk Najeriya duk wanda ya ce na yi masa maula, in bai mun taso ba Allah ya tsine masa. A yi mun taso a ce in dawo da abun nan.
To mai girma sanata, lokaci ya riga ya tafi.
Eh, to na gode.
Me za ka yi ɗaure a ƙarshe saƙonka ga al'ummar Najeriya?
To ni dai saƙona ga al'ummar Najeriya, sai hatara, sai hatara. Mun dai kullum sai mu ta buga, wayyo Allah yunwa, wayyo Allah ba aiki, wayyo Allah kaza. Kuma an zo dan shashanci da ɓatan basira da rashin da jahilci, sai a zo a baku dan wani abu sai ku je ku zaɓe su, ko kuma a baku dan wani abu ku shiru, ana abu za ku yi rigima ku hana ba, a zo a saka muku mutane da ba su cancanta ba. To shi da saboda haka ni ko nawa za a bamu mu karɓa, amma ra'ayinmu mu tabbatar da nagari wanda za su yi abin da gaske, mu tabbatar da mutanen da suka yi aka gani. Sannan kuma kun mun karɓa ɗin nan, kan mu ce tunda mun karɓa ba mun zaɓi ki zaɓa su mun zaɓi wani kuma shikenan ba za a yi wani abu ba. A'a, mu ƙi zaɓar su mu zaɓi wanda ya dace, sannan kuma mu tsaya mu kare zaɓen. Ko me zai faru ya faru. Muna ganin abin da ke faruwa a duniya gaba ɗaya, mutane suna fitowa su tsaya kan haƙƙinsu, ba za a yi musu wannan kama karya ba. Don haka ma yanzu fi sabilillahi ba akwai ƙungiyoyi da muke ƙara ƙarfafa musu gwiwa na kare mutuncin ƙuri'a, na ƙara mutuncin zaɓe, na wayar da mutanen kai akan haka. Saboda kwaɗayi da ƙwalama ta mutane yawa, yaudara ta mutane yawa, da an zo ana abu ana abu da wasu sun hango wani abu an ɗan gifta da wani sai su bi abun, sai kuma su je su zauna su maƙale, kuma a zo a zube, kuma su zo suna kuka suna Allah ya isa. To wannan jahilci ne, rashin sanin ciwon kai ne, rashin hankali ne, bai kamata ba. Ya kamata in ka ga wani abu ka gifta, in ba ka haƙura ba, baka da haƙuri, ka bi ka karɓa, amma ka zo ka yi ra'ayinka.
To muna godiya mai girma sanata.
Na gode, na gode ƙwarai.
To madalla masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a cikin shirinmu da Duniyar Siyasa, inda kun ji muka tattauna da ɗaya daga cikin jigajigai na siyasar Najeriya wanda kuma na gaba-gaba yanzu a tafiyar jam'iyyar PDP a ƙasa jihar Kano baki ɗaya. Da wannan nake cewa sai ku tara a wani lokacin a cikin shirinmu na Duniyar Siyasa don jin nan gaba da wa kuma za mu tattauna. Jama'a, salamu alaikum.